Menene halaccin addu'a da yaren da mutum yake ji a cikin sallah? Domin ya ji wani malami ya ce a cikin sallah sai dai addu'a da Larabci. Ubangiji maɗaukakin sarki yana jin kowane yare, kuma kowane yare da ka ganin na ma yana daga cikin ayoyin Allah ne. Wa min ayati khalqu samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Duk wanda yake magana da kowane yare, Allah yana jin sa. To haka zancen da ya fi rinjaye shine ya halatta kai addu'a da kowane yare in baka iya Larabci ba. Ya halatta ka yi addu'a da kowane yare ko da ka iya Larabci in ba a sallah ba ne. An fahimta ko? Amma a cikin sallah kar ka yi addu'a sai da Larabci in ka iya Larabci, in baka iya ba kuma ka yi da yaren ku. Allah yana jin yaren ko baya ji ne? Shikenan kai sai a haramta maka addu'a don baka iya Larabci ba. Kuma mutanen duniya nan da wanda suka iya Larabci da wanda ba su iya ba, su suka fi yawa. To kuma suna da addu'a, suna da bukatu wurin ubangijinsu. Kawai sai ka hana musu, sai kai da ka iya Larabci kuku ta cin gara basan ku hana su. Jama'a, ku yi addu'ar ku, ka roƙi Ubangijinka in kai sujada. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce wa amma sujudu fajtahidu fi du'a, in kun yi sujada ku yi ta ƙoƙarin addu'a, fa qaminun an yustajaba lakum, lokacin da yafi dacewa kenan Allah ya karɓa muku. Sannan ana yin addu'a bayan an gama tahiya, an gama komi, kafin a yi sallama, sai kai ta addu'anka. Sai in hana ka kai kayanka in baka iya Larabci ba, kai da yaren da ka iya. Allah yana jin yaren garin ku. Wala tattaribu alaihi ikhtilaful alsun. Allah shine kadai wanda yaruka a duniya duka za su taru, kowa yana magana da yarensa, kuma a lokaci ɗaya suke roƙo, amma dukansu ba sa kawo wa Allah confusion. Ko Allah ji wani yana magana, kai ka tsaya sai ya gama, tare za ku yi, kuma Allah zai karɓe su, kuma duk yarukan Allah ji a lokaci ɗaya. Sai ka ce wa Allah sai Larabci? A ku yi addu'an ku jama'a. Wannan ita ce fatawan Shekul Islam bin Taymiyya kamar yadda na gaya muku.